Tsafta, Allah sa kuna ji tare. Ta ringa tsaftace gurin kamar da na faɗa a baya, sa su almiskin nan, wankewa da irin su bagaruwa da sauransu. Sannan kuma wannan ai ganyen magarya nake cewa bagaruwa. Sannan kuma ta sha maganin sanyi dai.
Wannan ya ce salam anti, ta ce salam anti baby, ni ina da ciki wata 9. Sai wasu ƙuraje suka fito min a gabana har da gefe. Idan ya tashi zugi bana iya haɗa ƙafafuna. Malama, a bani shawara, me ya kamata na yi?
To za ta iya shan maganin Hausa na sanyi tunda ƙuraje ne, kuma tana ta iya zuwa asibiti shi ma dai tunda ƙuraje ne, tunda tana da ciki. Kuma duk ba wai sai ta haihu ba, yanzu ma ta fara nemo wa kanta magani, za ta fara wannan shan magani tun daga yanzu. Kuma mai ciki ana buƙatar ta ringa kula da kanta wajen tsaftar gabanta. Da wannan ba kyau saboda kai infection in ya shige ta ya je ya taɓa mata bebinta da yake cikin, alama ce ta infection zai iya taɓa bebinta. Don haka ta yi ƙoƙari da samu maganin ta fara sha tun daga yanzu. Allah ya ba da lafiya, Allah ya sauke ta lafiya.
Wannan ya ce salam malama, abin da kika faɗa haka ne. Sai ki ga mace idan miji ya shigo ta ga hannunsa ba komai, ta ringa ɓata rai. Kenan malama ba ma naman layya ba, a tashi lafiya.
An yau da gobe sai Allah, duk halin mutum da abinsa ba zai yi a ce kullum zai shigo gida sai ya riƙo wani abu ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, akwai wanda kullum ɗin ba su taɓa yadda su shiga haka ba ne, yar ɗata ce, yar mai komai ƙanƙanta abu a shiga da shi. Amma kuma yau da gobe sai Allah. Ai ba haka ake rayuwa ba. Wata ran a ji daɗi, wata ran kuma a yi wannan. Ko yaya dai mijinki ya kawo miki abu shi kenan, in bai kawo ba ma ki manna. Kuma haka ne wasu matan fa sai kiga sanda zuwa inda leda an fi mai ƙarfi mai kwari da farin ciki. Idan aka shigo ba leda nan sai kiga ana wani bincike bincike.
Ga ai ba daidai ba ne.
Wannan ai butulci ne, tunda dai kin san yana kawowa, idan bai kawo miki ba ai zai kawo miki gobe ne.
Wannan ya ce salam malama, muna godiya da wannan nasihohi da kike mana. Allah ya saka miki da aljanna. Malama, ki yi min addu'a Allah ya ƙara soyayya da ƙauna ni da mijina, mace ce ashe.
Ok, to Allah ya ƙara miki soyayya da ƙauna ki da mijinki. Duk wasu ma'aurata da suke, duk wani ma'auratan gaba ɗaya ne musu addu'a Allah Ubangiji ya ƙara musu zaman lafiya da soyayya da ƙauna da farin ciki a tsakaninsu. Duk wani sharri da abin da zai kawo ɓatanci a tsakanin ma'aurata gaba ɗaya Allah ya ije musu shi.
Wannan ya ce salam malama, ina so a yi wa mai ɗaki na nasiha. Ba ta yadda da ni da daddare. In na yi magana sai ta ce ba ta son zama da janaba. Sallah za ta yi da daddare, ki huta lafiya.
Sallar tsakar dare take? Bata sani ba ne, ai sallar tsakar daren ta ba za ta karɓu ba. Tunda bata ɗauki wa mijinta buƙatarsa ba, ta rasa lokacin mijinta sai lokacin sallah, to sallar da take ba ta da amfani. In wata buƙata take nema ba zai yiwu ba. Ai ba haka ake yi ba. Ta samu flax ta zuba ruwan zafin ta mana ta ajiye. In ya so duk sanda mijinta ya biya buƙatarsa ta je ta wanke jikinta, ta zo ta ci gaba da ibadarta, ai ba zai hana ta ba. Amma a ce kuma idan ibada ba za ka je, ai kwanciya da mijin ma ibada ce. Da Allah in kina jin me ya kamata ki haƙuri ki daina, komai ki ringa bashi lokacinsa.
Wannan ya ce salam malama, ina buƙatar addu'a ki da shawara. Ni ɗalibi ne, ina tsananin buƙata aure saboda ina da sha'awa mai ƙarfi, amma ba ni da hali, don Allah a taimaka mu.
To Ubangiji Allah ya yassare maka, Allah ya baka yadda za ka yi, Allah ya baka hali, Allah ya buɗo maka mata inda baka zata ba. Tun daga shi yana faɗa kuma yana cewa yana so yayi, a jiya ya alfasha ne ba kyau, ka yi ƙoƙari ka riƙe kanka. Azumin nafila ai ta yi, Allah ya tsare.
Wannan ta ce ya ce salam anti baby, ine miki fatan alkhairi. Wai dan Allah me yasa wasu matan ba sa iya faɗa a mazan su magana a nitse? Wai me yake jawo haka?
To wasu mazan kawai mata rashin tarbiyya ne, wasu kuma wata jin haushin mijin suke dama da wani abu a ƙasa, ko shi ma ya nemi su wani abu rashin kyautatawa, ko tana jin haushin wani abu. Amma wani kuma kawai rashin tarbiyya ne. Kuma dai menene, ai namiji miji ne, kuma miji shugaba ne, kuma a ƙarƙashin sa ake. Ya kamata da abin da za a ringa yi a nutse. Ko matsala ce ma ta ɓacin rai bai kamata a ringa yin hayagaga ba. Ya kamata a ringa kwantar da hankali, ana mai da magana, ana neman mafita cikin kwanciyar hankali da nutsuwa.
Wannan ya ce salam malama, kullum in na turo da saƙo amma ba a karanta min. Don Allah ina buƙatar a gaya min me ya kamata na yi. Kullum idan na kwanta bacci da ƙyar nake tashi, ko na yi mu'amala da matata ko ban yi ba.
To ko da nauni yake danne shi. Ka ringa yin addu'a bacci, ka ringa yin azkar, ka ringa kwanciya da alwala. Yau kuma In ka ji bacci kai ta istighfari kana salatin annabi har ma baka san sanda baccin zai ɗauke ka ba, har kai bacci kana addu'a.
Wannan ya ce ta ce assalamu alaikum. Dan Allah ni kwata-kwata ba ni da sha'awa ko me na sha ban kuma san yadda daɗin jima'i yake ba. Me ya kamata na yi?
Maganin sanyi.
Wannan ya ce salam malama, ine miki fatan alkhairi. Wallahi kusan shekara 2 har yanzu muna tare da matata ba haihuwa saboda sanyi, ki huta lafiya.
Allah ya sauke, sai a nemi maganin sanyi mai kyau a sha, kuma a zo a nemi maganin ciwon mara shi ma.
Wannan ya ce salam, dan Allah mamanmu gefen gabana ne yake tattarewa, daga maman Khalil. Ok, mace ce ma.
Gefen gaba yana tattarewa, kin ga ba za a gane me matsalar ta ba. Kin gani ma kyau, kin gane abin da take nufi.
Gaskiya.
To ta kira mu a waya sai mu yi mata tambayoyi sosai ta faɗi ya abin yake. Idan wanda za mu iya taimaka mata ne sai mu taimaka mata. Idan kuma da za mu ce ta tafi asibiti ne sai ta tafi asibiti.
Wannan ya ce salam malama, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ji kan mahaifa. Domin wannan faɗakarwa na da kyau musamman da babbar sallah ta gabato. A tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Wannan ta ce ya ce assalam, matata ba ta jin magana kuma ni kowa ya min shaida ina ba ta haƙƙinta. Ki min addu'a in na samu tagari aure zan ƙara.
To Ubangiji Allah ya baka tagari mai hali mai kyau. Ki kuma Allah ya shirya ki, Allah ya sa ki ringa jin maganar mijinki.
Wannan ya ce salam malama, ina wuni? Malama, tambaya ta shine ina son haɗi. Ok, ina son haɗi ko man da yake sa laushi da hasken fuska. Sannan wancan satin malama na fara jin shirin nan, ina son nan baki da adres ɗinki don Allah, na gode.
To don ba ta dai ga ta nan an faɗa. Adres ɗin ta kira za a bata. Haɗin gyaran man fata da sauransu mun yi su kwanaki can a baya mun koyi gyaran jiki. In ta kama lokacin kuma za mu kuma faɗa.
Wannan ta ce salam anti baby, Allah ya saka miki da alkhairi. An sa min ranar biki saura wata 3 amma har yanzu gabana o namiji ne, gabana baya miƙewa. Dan Allah a taimaka min da magani.
Wannan babban matsala ce sosai a ce ka sa ranar biki gaban, to ma me ya kai ka har a sa ranar bikin ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Ya san yana da wannan matsalar saboda wannan dai matsalar dai shine auren.
An nemi magani.
Kuma a ce haka, saboda haka ka yayi haƙuri idan har ka san ma baka ji sauƙi ba ka koma ka samu magani. Idan ka samu magani a ɗaga bikin yarwa yauwa har Allah ya baka lafiya.
Sai a ɗaga bikin ba?
Idan Allah ya baka lafiya in ya so sai ka wannan sai a yi bikin. Ina ganin abin da ya kamata a yi kenan, ka samu maganin sanyi ka sha. Idan ka sha maganin sanyi kuma sai ka zo ka yi ta shan na ƙarfin da sauransu. Kar kai wasa da wannan al'amarin, wannan shine auren.
Gaskiya.
Yawwa, shine auren. Idan an dace kuma sai mu ce alhamdulillah. Allah ka ba mu dacewa. Allah ya sa mu dace. Bari mu ɗan yi tsaraba kafin lokacin da ya gabato. Amma muna ganin za mu iya ɗan yin ya tsarabar ko yaya yake. Maganin dattin mara da mahaifa. Idan matsalar mahaifa ce, yauwa, maganin dattin mara da mahaifa, za a samo horon albabanush, garin habbatus sauda, sai a haɗa a riƙa tafasawa ana sha. Idan matsalar mahaifa ce wadda ta hana haihuwa ko kuma wadda ta fara haihuwa daga baya kuma ta tsaya, to insha Allah za a iya bin waɗannan hanyoyi. Insha Allah za a samu waɗannan magunguna kamar haka: garin habbatus sauda, garin hubba, muidul fijil, sai a riƙa tafasawa da zuma ana sha. Kuma za a samu nonon raƙumi, kullum za a sha kofi ɗaya ko rabi. Insha Allah za a samu waraka cikin yadda Allah subhanahu wata'ala. Yawwa, sai kuma maganin gyaran nono. Kuma saƙonninku yayi yawa na gyaran nonon nan, shi yasa ma bamu saka su a tambayoyi ba. To shi ma yanda za a yi, za a nemi garin hulba, garin habbur rashad, garin riɗi, kowannensu a samu kaman cokali goma goma, babban cokali, sai a haɗa su waje guda, sai a gauraya su, sai a samu kunun gyaɗa a ringa zubawa a cikin, ana zuba cokali guda ɗaya a ciki ana sha. Sannan sai a nemi saiwar shajaratul maryam a jiƙa ta, idan ta jiƙu ta buɗe, ita ma kullum sai a ringa shan ruwanta.
Ubangiji Allah ka ba mu dacewa. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya ba mu cikakkiyar lafiya. Allah ya ba mu ingantacciyar lafiya. Allah ka ba mu dawwammamen zaman lafiya da mazajenmu. Dukkan wata matsala da ma'aurata ke ciki, Allah ka yaye musu. Namijin da ya kasa gane kan matarsa, Allah ya dube shi, ya juyo mishi da hankalin matarsa, ya daidaita su. Matar da ta kasa gane kan mijinta, ta kasa gane matsalarsa, Ubangiji Allah ya dubo ya juyo mata da hankalinsa kanta. Allah kuma ya dora masa tausayi da kyautayinta, ya ringa kyautata mata. Namijin da ba adali ba, Ubangiji ya bashi ikon yin adalci a tsakanin matansa. Mazaje marasa hali masu son kyautata wa iyalansu, Allah ya buɗa musu, ya ba su yanda za su yi kyautata wa iyalan. Mu kuma mata, Allah ya ba mu ikon yi wa mazajen namu tarbiyya sau da kafa.
Biyayya.
Ai ya ba mu ikon yi musu biyayya sau da kafa dan albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ina ganin lokaci yayi, a bari mu dakata haka. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shiri namu, da suka ɗauki wannan nauyin wannan shiri, da kuma shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da wadda da mataimakiyarsa Nusaiba Adam Muhammad, da wadda ta sada ni da ku Kalisa Kabir Aliyu, da wadda ta taimaka min Hajiya Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar Umma Suleiman Shafi yan awaki Anti Baby nake cewa sai wani makon idan Allah ya sada mu. Wassalamu alaikum.